Littafi ya ce mu yi biyayya ga shugabanninmu. Akwai wani lokaci yawanci ma za ka ga mu mata, za ka ga mun yi biyayya sosai ga waɗanda suka zama shugabanni. Musamman za ka gani mutum ya durkusa, "Babanmu, ina kwana? Babanmu, ina kwana?" Amma da safe baki ce wa mijinki, "Baba, ina kwana" ba, baka ce mai gidana ina kwana ba. Wannan shine abun da ake ce riya, hypocrite. Domin kana yin biyayya kan wanda za ta ai wannan akwai hankali, well, gida yana fama. So biyayya ga shugaba a cikin gida, a cikin ikkilisiya, shugabanninmu, pastormu shugabanmu ne. A cikin kungiyanku, wanda yake cikin ƙungiyar nan shugabanku ne. Kaman baki guba ne. Wakili mai kyau ba zai so ya furta kalma ga shugabansa har ya samu shugabansa bakin ciki har ya yi kuka ba. Biyayya baya son kai. Idan za ka yi biyayya, ka yi biyayya da dukkan mutane. Wani lokaci mukan yi biyayya ga wanda muka san da cewa ba yana da kuɗi. Za ka yi biyayya domin wannan ka san yana da kuɗi, ka san wannan yana baka wani abu, ka san wannan yana, za ka mishi biyayya domin abin da yake baka, amma ba biyayya da Ubangijin Allah ya ce ka yi shi ba. Dole ne mu kasance ‘ya'ya mutane masu yin biyayya ga shugabanninmu, mu yi biyayya kuma babu son kai.